Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 330. A shirin da ya gabata mun ambaci cewa karo na 319 an samu kuskure ne, muna so mu ce 329 ne. Da haka wannan shine karo na 330 daga cikin jerin yaƙin Falasɗina da Yahudawa wanda muka ɗauko tun daga harin 7 ga watan Oktoba. A cikin shirin da ya gabata mun yi bayani game da harin dakarun Yaman, roka da suka harba a tsakiyar Tel Aviv wacce ta gagari Iron Dome da THAAD na Isra'ila, rokar ta fada a cikin filin jirgin Ben Gurion, wanda hakan ya hargitsa Isra'ila, ya sa ta a damuwa, ya raunata, ya kashe, haka zalika ya ainihin jefa wani jirgi da ke yunƙurin sauka a cikin mawuyancin yanayi. To a wannan karan za mu tattauna game da abin da ya faru a Gaza, inda a kudanci na zirin Gaza, a can gabashi na wato birnin Rafah, a birnin garin Junaina, wato unguwar Junaina za mu ce kenan ba gari ba, wato dakarun Al-Qassam suka yi harin kwantan bauna mafi muni. Haka zalika Sarayal Qudus ga sojojin Isra'ila suka yi musu kisan kiyashi. Wannan harin hari ne da suka kira shi da suna wato Al-Kaminul Murakkab, kamar dai sauran hare-haren su, wato harin kwantan bauna ne na haɗin gwiwa wanda dakarun Falasɗinawa suka yi ƙofar rago ga sojojin Isra'ila, suka aika da su barzahu tare da raunata wani adadi game da tarwatsa tankoki. A taƙaice dai sun ba wa sojojin Isra'ila mamaki a cikin wannan yaki. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba da jimawa ba Isra'ila ta shelanta cewa za ta yi wani gangami, za ta yi wani taro na sojoji waɗanda za ta tara dubunnan sojoji domin yin kutsen kan tudu a cikin zirin Gaza. Isra'ila ta yi wannan ne da nufin sake wani shiri na musamman domin yin kwab ɗaya ga mayaƙan Hamas, bayan da mayaƙan Hamas ɗin suka ba su mamaki a daidai lokacin da Isra'ila ta da ƙarfinta domin zartar da abin da Trump ya ambata na mayar da Gabas ta Tsakiya ko mayar da Gaza ta koma jahim ko tursasa Falasɗina ƙauracewa mahallinsu domin mayar da gurin wajen shaƙatawa. To sai dai dakarun Al-Qassam na ci gaba da bawa Isra'ila kunya. A wannan karan ma Isra'ila ɗin ta tashi sojojinta waɗanda suka faro aikin soji na rusau da lalata kayayyakin more rayuwa tare da ƙoƙarin gano gidajen ƙasa na Hamas ta da mamai a ciki, wanda suka faro daga arewaci na zirin Gaza, sannan kuma suka ƙara komawa suka tike har zuwa kudanci na zirin Gaza, suna yin abin da suke na kisan kiyashi akan mata da yara da lalata kayayyakin more rayuwa. A wannan lokacin a arewacin na zirin Gaza, a gabashi na birnin Rafah, a unguwar Jinaina, sojojin Isra'ila da dama sun sheƙa barzahu, yayin da wasu suka ainihin nakasa, suka zama nakastattu, suka zama raunatattu a cikin jini a lokacin da suke ƙoƙarin wato yin abin da suka saba na ƙoƙarin yin rusau a cikin kayayyakin more rayuwa da kuma ƙoƙarin lalata gidajen ƙasa da suke kirarin sun gano na mayaƙan Hamas. Ya al'amarin ya kasance? Bari mu koma ainihin kafafen yada labaran Hamas mu ji yadda suka ba da labarin filla-filla, tare da saka muku wani bidiyo da Sarayal Qudus suka saka wanda ya nuna yadda suka sheka sojojin Isra'ila barzahu tare da raunata wasu ta hanyar sa musu bama-bamai. Bari mu bi rahotannin da kafafen yada labaran Hamas daki-daki mu ji bayani filla-filla. Da farko, ba da jimawa ba Sarayal Qudus sun saki wato ko wani bidiyo wanda nuna yadda suka tada mabamai akan wato motoci da tankokin yaƙi na 'yan Sihoniya, ma'ana sojojin 'yan Sihoniya, ta hanyar amfani da mabamai masu tsananin fashewa waɗanda suke tarwatsa gini da ainihin wato ko bama-bamai waɗanda aka tanada tuntuni a baya an binne su, an shirya harin kwanton ɓauna akan sojojin Isra'ila a unguwar Tufa da ke gabashi na birnin Gaza. Bari mu kalli wannan bidiyon da Sarayal Qudus suka saka, daga ba sai mu ci gaba da biyo rahotannin ɗaya bayan ɗaya.
Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kai tsaye bari mu tafi kan sauran rahotannin bayan kallon wannan bidiyo wanda ya nuna wani nau'i na jarumtar da mayaƙan Sarayal Qudus suka nuna da yadda suka aika da sojoji barzau tare da tada musu ba mai game da lalata tankokin yaƙin su. A kafin yaɗa labaran nasu dai sun sanar da yanda wato harin kwanton ɓauna ya kasance a jiya ranar Asabar. Yau muna Lahadi a yanzu da nake magana, a yau Lahadi 4 ga watan Mai, a watan Mayu shekara ta 2025. Gobe zai kama Litinin 5 ga wata. To a jiya 3 ga watan Mayu shekara ta 2025 a ranar Asabar, dakarun Al-Qassam suka ci nasarar yin shigo-shigo ba zurfi ta hanyar wato yaudarar wasu sojojin Isra'ila waɗanda suke injiniyoyi ne, suka yi musu shigo-shigo ba zurfi, suka yi musu takabarma a wani wato ramin gidan ƙasa wanda aka shirya masa harin kwanton ɓauna tun a baya, wanda ta dalilin haka aka fara gumurzu tsakanin sojojin nan na Isra'ila. Bayan sun zo gurin suka fahimci cewa harin kwanton ɓauna aka shirya musu, kai tsaye sai suka fito da makamansu suka fara barin wuta, inda su ma dakarun Falasɗina suka zare nasu makaman, aka fara musayar wuta tsakaninsu da sojoji. Kafin ka ce mai wannan, sun ci nasarar kashe adadi mai yawa na waɗannan sojoji bayan fafata da suka yi ta gaba da gaba. A daidai wannan lokaci ne wasu daga cikin sojojin Isra'ila suka garzayo suka zo wurin. Da'iman kwakwalwarsu daɗaɗɗiya ce, idan aka kashe ɗan uwansu sojan kuma su ma su zo sai a kashe su. Wannan ya sha faruwa, ya sha maimaituwa, amma kuma ba su ɗauki darasi ba. Suna zuwa wannan guri sai aka tada musu mabamai, wanda a nan gurin aka ba su zube akan ƙasa, wasu a mace, yayin da wasu su aka ba su suna murƙusu su cikin jini. Bayan halaka waɗannan sojoji tare da barin wasu a cikin jini, rai a hannun Allah, suna lumfashi sama-sama, sai mayaƙan Alƙassam suka ƙara takawa suka yi gaba, ma'ana suka ƙetare gawakinsu suka yi gaba suka matsa inda wasu tankokin yaƙin sojojin Isra'ila guda biyu suke. Suka yi musu ruwan wutar makamai masu linzami na Yasin masu lamba 105. Bayan halaka waɗannan sojoji, suka ce an ga yadda sojojin Isra'ila suka zo suna ƙoƙarin wato kwashe irin waɗannan gawawwaki da aka halaka tare da ɗauke sauran waɗanda aka raunata, wanda galibi sukan zo ne da jirage masu saukar ungulu domin ɗaukar wannan gawawwaki. A cewar su, wani abu ya faru ne a unguwar Jinaina da ke gabashi na wato birnin Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Wannan shine abin da muka yi muku shimfiɗa a cikin wato ko wannan shiri. Abin da ya faru kenan a kudanci na wato ko zirin Gaza a gabashin birnin Rafa a unguwar Jinaina. Ba shakka an raunata, an wato yi wa sojin Isra'ila banna miyan gaske a wannan guri. Haka zalika sun ƙara sanar da cewa mayaƙan Alƙasam a jiya ɗin da yammaci na Asabar sun ci nasarar, wato su da Alƙasam sun ci nasarar fasa babamai a cikin wani gida. Wannan hari na biyu kenan wanda aka shirya masa harin kwanton ɓauna ga wasu sojojin ƙasan Isra'ila waɗanda suka kutsa cikin wannan gida, inda suka kashe wasu suka ƙyale wasu suna murƙusu su cikin jini. Wannan shi ma dai a kusa da masallacin Zahara a unguwar Jinaina da ke gabashi na birnin Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Haka zalika kafafen yaɗa labaran Hamas ɗin sun sanar da yadda dakar Alƙasam ɗin a jiya dai da yamma suka ci nasarar tarwatsa babamai, suka tada wato babamai ga wasu ɗaiɗaiku na sojojin Isra'ila wa sojojin ƙasa waɗanda adadinsu ya kai kimanin mutum shida, suka kuma halaka waɗannan sojoji tare da barin wasu su a cikin jini, sun wato sun raunata su. Kuma ma dai a yankin wannan masallaci na Zahara da ke unguwar Jinaina da ke gabashi na birnin Rafa da ke kudanci na zirin Gaza. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan rahotanni da dakarun Alƙasam da Isra'il Qudus suka saki a kafafen labaran Hamas, rahotanni da suka ɗauki hankali, kuma zuwa yanzu masu fashin baki ke ta tsokaci akan wannan hari wanda ya sanadiyar mutuwar da yawa daga cikin sojoji na Isra'ila gami da raunata wasu. Ba shakka wannan yana nuna abin da Isra'ila take ikirari na cewa ta ƙwace iko da birnin Rafa ƙarya ne. Isra'ila ta yi ikirarin cewa ta ƙwace iko da shi, ta gama da mayaƙan Alƙassam a wannan yanki. To kuma gashi suna nuna irin wannan bajinta wanda aka yi cewa suna nan da ƙarfinsu da tanadinsu sama da yanda Isra'ila take zato. Ba shakka wannan yaƙi ya riga ya taho, kuma lissafin yaƙin ya nuna cewa wato Isra'ila da Amurka da ƙasashen Turan yamma za su girbi abubuwa da yawa a cikin yaƙin waɗanda ba su taɓa zata ba. Kuma wannan yana nuna cewa wato yaƙi ne da ƙarshensa wani abu ne da Allah kaɗai san wato ko yaushe ne zai yi ƙarshe shi wannan yaƙi. Kasancewar waɗanda suke ganin su ne da mabuɗi ko murfin wannan yaƙi a hannunsu ƙaddarar yaƙin take, suke ganin su ne, astaghfirullah, wanda suke allolin yaƙin, waɗanda suke riƙe da ƙaddarar yaƙin, Su ne Turawan Yamma a zatansu suna ganin za su iya shafe waɗannan 'yan gwagwarmaya, za su iya kawo ƙarshen su cikin ƙanƙanin lokaci, su kuma ba wa Isra'ila yankunan da suke wato iko da su, su koma ƙarƙashin su ko su mai da ikon a ƙarƙashin hukumar Falasɗinawa, su juya su a matsayin 'yan demokuraɗiyya. To fa ga irin abin da yake faruwa da su, akasin abin da suke muradi shi yake wakana, wanda haka yake nuna cewa to fa za a ci gaba da kashe sojojinsu kamar da wasu daga cikin magabatan suka iya da su ci gaba da wannan yaƙi, wanda zuwa yanzu adadin sojojin da ba su amince a ci gaba da wannan yaƙin ba yana ta ƙaruwa zuwa dubunnai, waɗanda suke jin tsoro, suke kuma kyamata, suke ƙin jinin a ci gaba da wannan yaƙi wanda bai haifawa Isra'ila ɗa mai ido ba tun daga lokacin da aka fara, banda zai biyo mutunci da kashe sojojinta da nuna ta idon duniya a matsayin gajeyyar ƙasa, bayan kuri da ta jima tana yi cewa ita ce ƙasar da za ta iya bugawa da kowace irin ƙasa a duniya. Su ne suke da riƙe da wato cibiyar tsaro ta duniya, su ne suka fi kowa sanin cibiyar leƙen asiri, suna fi kowa tanadi da tsaro. To amma kuma ga irin kunyar da ƙungiya take ba su, ya kuma idan ƙasashe suka haɗu, suka haɗa ƙarfi da yaƙi da ƙarfi da ƙarfe domin ganin bayan mamayar ta Gabas ta Tsakiya domin samawa Falasɗinawa 'yanci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.